Musa! Malam Musa!
Lafiya kika zo kina mun bugun hukuma da sassafen nan haka?
Amma dai kin ji da kunnanki sunan da nake ambata, ko sunanki Malam Musa ne, eh?
Ai ko ba sunana Malam Musa ba, sunan mijina kika kira, don haka dole ne kuma in bu ba sai in ji dalilin kiransa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya na gan ku haka a tsaitsaye kamar wasu zakaru? Lafiya, me ke faruwa?
Ai ka san hali, ita in ba tashin hankali aka yi ba ta jin daɗi. Ta zo ta kama buga min ƙofa sai ka ce wata wacce ta bani ajiya.
Menene kuma haɗin jirgi da mota? Hmm? Kin ji da kunnanki sunan da nake ambata. Kai na zo nema cikin ɗakin nan. Ban yi tunanin baka cikin ɗakin ba, ka fita.
Allah ya kyauta. Ai gani, me ya faru?
Daman son ganin ka nake yi.
Ai ko ba zai yiwu ba, tun da duk abin da za ta faɗa sai dai ta faɗa a gabana, don wallahi ba zai yiwu ta mallake min miji ba.
Sannu tattabara sarkin aure.
Kin ga Hansatu, faɗi duk abin da kike son faɗa, me ya faru?
Kuɗin abinci na ne ya ƙare gaba ɗaya, kuma ba ni da na ce fa ne.
Amma dai kin san ba albashi ba ko?
Akar makallahu, kai ke tafiyan?
Kwarai kuwa.
Sanda zuwa.
Yawwa.
Akar makallahu. Sanda zuwa.
Malam Ayuba, ya gida?
Lafiya kalau malam.
Ya iyalin?
Alhamdulillah.
Madalla.
Malam, ai da aike aka yo ba sai ka zo ba, ni da sai in je in same ka. Ba sai ka zo da kanka ba.
Ai babu komai, Malam Ayuba. Dama na zo akan magana da muka yi da kai kwanaki, ta tura yara wajen karatu. Allah ya sa malamin da zan samu din na tuntuɓa.
Ka amma na ji daɗi malam. Daman kuma yau nake cewa zan je in same ka akan magana.
Kar kai gaggawa.
Ka amma abu ya yi kyau. Yanzu bari in shiga in shirya in haɗo kayan su mu huce.
Kai dai shirya su a hankali. Dole kuma ka nema musu kayan buƙata. Irin su taburma, su akwati, zuba kaya, su allo na rubutu, tawada, alkalami ma ya kamata ka shirya shi kamar dozin guda. Ga kuɗin mota. Ilimi ya wuce nan.
Malam, ashe abin babba ne, lallai sai na yi tanadi.
Kwarai da gaske. Dole ka shirya.
Shikenan, za ka ji ni idan na kammala shirina. Na gode malam.
Yawwa.
Na gode.
Yawwa.
Allah ya ƙara hasken makaranta.
Amin. Ai makaranta ta yi haske tuntunin. Wani bawan Allah je ya zo ya shimfiɗa min rumfa. Ya ce mi darasu mi takara. Za mi takara mi darasu.
Malamin malamai.
Sai ka ga rumfa.
Malamin malamai.
Na ta'ala ni kaɗai ne.
To sai an ganni.
Yawwa.
A sauka lafiya malam.
Yawwa.
A'a, baban Badaru. Baban Badaru. Ka fito kuma kana shirin fita baka ba da komai ba.
Ina sane Baraka, kuɗin ne babu su yanzu wallahi.
Tabɗijan, kaman yaya babu kuɗi? Bayan yanzu a gabana ka cire ₦1000 ka bawa wata mata ka ce mun babu kuɗi?
Haba Baraka, ki rage murya mana ka aje mu.
Ai wallahi sai dai kowa ya ji. Haka ake yi? Ka ce mun babu kuɗi bayan yanzu a gabana ka fitar da kuɗin ka bayar? Ni fa gaskiya baban Badar na fa gaji da irin wulakancin da kake mun a gidan nan. Na gaji kawai.
Aye mama, aye mama, mama ye iye, aye mama ko ta kula, mama ye iye, aye mama labo labo.
Ba gashi ba, ka duba ka ga irin wulakancin da ka janyo min saboda Allah. Saboda ka kasa ka nuna mata bambancin tsakanina da ita a gidan nan. Ai ya kamata ka nuna mata cewa ni a matsayin matarka ta sunna nake a gidan nan ko?
Haba Baraka. Na yi tsammani za ki fahimce ni. Ita fa wannan matar da ke ganinta, in ban da bala'i babu abin da take nema. So ta yi na ce ba ni da shi, ta dirar mana da masifa, ta tara mana makota. Shi yasa na ɗauka na bata. Ke kuma matata ce, matar rufin asiri, da za ki fahimci halin da nake ciki.
Amma ai gaskiya dai ya kamata a ce ka nuna mata matsayina. Ka taɓa ganin inda agola ya fi ɗan gida ne? Kuma ni fa gaskiya ma rawar kan nan da kake ne ni fa ban gane ba. Dan za a iya waye gari ka zo ka ce ka mai da matan nan.
In ma da ta ina? Ke ma kin san hakan ba zai taɓa yiwuwa ba Baraka. Lallaɓa ta nake yi ta haihu lafiya, na amshi abuna in zuba mata mai ta ƙara gaba ta tafi ta ba mu guri.
To shi kenan.
Yawwa Baraka ta Malam Musa. Kin san Ali da ke wata ba ce Baraka. Kin san yanzu da na fita zan samu abin da zan kawo miki. Baraka ki ɗage min dariya mana yawa.
Allah ya kiyaye a da lafiya.
Yawa Allah ya sa Baraka.
Sai ka da.
Yawa.
A ina kuka samu gyaɗa kuma?
A cikin kayan da iya ta kawo mana ne na tsaraba.
Allah sarki iya.
Dama jira nake ka fito.
Tatsuniyar gizo dai ba ta wuce ta goge. Ha. Ga wannan. Sai a haɗa a sai abin da za a haɗa da gyaɗa ko?
Ko kaifa mai gida.
Ab, na manta. Ki faɗa wa Karime ku yi wa yaran nan wanki. Yawale, Isa da Shafi'u. Domin in Allah da cikin satin nan zan tura su makaranta.
Malam, dama har yanzu baka haƙura da wannan maganar ba?
Ba fa tsari na tambaye ki ba, umarni na baki. Surutu ja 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 sai ka ce kwaɗo. Ki faɗa mata.
Me nake jin malam yake faɗa ne?
Al'amarin malam sai addu'a. Maganar nan ce da ya da ita. Ya ce mu haɗu ni da ke mai musu wanki.
Dawa, wallahi ni babu wankin da zan yi. To da ma ya ce mu musu wankin, ina sabulu? Ya ba da kuɗin sabulu ne? Ni wallahi babu ɗan da zan yi wa bauta a gidan nan. Na ji da nawa nauyin nima. Hehe.
Kai, yar halakin ki ambato. Yanzu yanzu nake zancen ki a cikin zuciyata, ashe kina kan hanya. Daga ina haka?
Daga gida na mana nake, takanas na ce bara na zo na baki labarin da ya ciyo ni.
Mutanen naki ne ko? Hakkin sa na kirkire tun ban ji me ke faruwa ba. Bannan sha.
Ai na gaya miki mutanen ki suna can gidan suna zabga bala'i. Yau na san babu abin da zai hana bai jibge ta ba. Ki san ita ce karkatacciyar kukansa mai daɗin tsallaka.
Yo ita ba miji daɗi ba? Ai sai ta yi magani.
Ato, mu shiga daga cikin gidan mana.
Wallahi akwai inda zan je.
Ba mu shiga gidan ba? Ina kuma za ki?
Zo mu je, za ki ga inda zan je, zo mu je. Ke da ki zo mu je, zo mu je.
A'a, kar makallau.
A'a.
Barka dai.
Malam Sallau?
Na gajiya. Kuna nan lafiya? Yaya gidan?
Malam Sallau?
Na'am, akara makallau.
Ya jikin naka?
Jiki kuma? Au, kai ma an gulmata maka cewa na haukace ɗin ko? To lafiya ta kalau malam, ka gani ba abin da ya same ni, kaga lafiya ta kalau ko? Lafiya ta lau.
Oh, to Allah ƙara maka lafiya. Ya ita iyalin naka?
Iyali kuma? Ai na sa an mai da ita can gida ɗan ɓaure. A can aka mai da ita.
To.
Eh, saboda na fuskanci nan ɗin da maciya amana, mazambata, maha'inta, shine nace a mai da ita can. In ina son ganin su na je can in gan su in dawo.
To, ni bara na wuce. Allah ya kiyaye. Allah ya ƙara ma lafiya. Ab, na manta ashe kace kalau kake.
Eh, lafiya kalau nake.
To Allah ya kiyaye gaba.
Na gode malam.
Allah ya kiyaye gaba.
Na gode sosai.
Allah ya kiyaye gaba. Za mu saka addu'a.
A sauka lafiya.
Eh, za mu saka addu'a.
Masha Allah.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam yaya.
Na'am.
Sannu da zuwa.
Yawwa sannu.
Bari in shanye wannan mu shiga ciki ko?
A'a, mu gama magana mu ma a tsaye. Sauri nake yi. Ya na ji gidan shiru ko ba kowa ne?
Wallahi sun tafi garin mu biki. Yaya ina kwana?
Lafiya lau.
An tashi lafiya?
Ba lafiya ba Halima. Maganan nan ce dai ta kuma tasowa ta kai yara makaranta. Ɗazu malam na ta'ala ya zo sun gama magana ya ce a shirya su za su tafi.
Na shiga uku ni Halima. Ni na yi tunanin magana nan ta daɗe da wucewa.
Mu ma haka muka yi tsammani, amma kwatsam sai gashi yau kuma magana ta taso.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wai yanzu yaya, babu wanda zai gaya wa Ayuba magana ya yadda ne?
Wa zai gaya masa? Iya ce kaɗai yake jin maganar ta kuma ne mata zancen ta goyi bayan shi. Amma yanzu akwai shawarar da na zo miki da ita wanda idan Allah ya sa aka dace za mu samu mafita.
Ina jin ki yaya.
Kin san a duniya malam ba shi da wani aminin da ya wuce Audi. Da za ki je ki same shi ki masa magana zai iya hana shi. Da na so in je amma kuma sai na gudun kar abin da ya faru a kanki ya faru a kaina. Kin san ke ma daga kai ƙarar shi wajen mai gari ya miki sakin wulaƙanci. Balle ni ga 'ya'ya goɗai goɗai da ni aka yi min saki yau ina zan sa kaina.
Haka ne, Allah ya kyauta. Ai ko yanzu yanzun nan yaya zan ji. Bari in shiga ɗaki in goyo in ɗauko goyo na mu tafi.
To, gara dai ki je. To ni zan juya.
Ki tsaya na mu tafi mana tare yaya.
A'a, gara ki je da ke. Kan tsautsayi ya sa mu jera tare da ke wani ya gan mu a je a kai masa gulma. Kin ga tafiya ta.
Allah ya kyauta.
Wahidi, sadaka, dan malam, almajiri. Yauwa almajiri zo ka mun wanke wanke almajiri na bai zo ba.
Mun gama maganan fa. An jima za su tafi. An gama shirya komai. To sai kun ƙaraso.
Gafaran ku dai masu gida.
A'a.
Gafaran ku dai.
Yawwa, sannun ku da zuwa.
Yawwa, sannu.
Ah, kyauta? Yanzu nake ƙoƙarin kiran ki.
Allah sarki.
Ya ake ciki yanzu?
Wallahi an samu guda biyu.
Guda biyu kawai? Aba na ce miki ya mata da yawa nake so. Ke kin san kin fi ni sanin garin nan.
Wallahi guda biyu ma da ƙyar aka samo su. Kin san harkar ce sai a hankali kuma kin ce ba kya son manyan mata.
A'a ban ma son manyan mata, ƙananan mata muke so. To yanzu ina suke?
Suna gidajensu. Ai dole sai mun je da ke wurin iyaye suke musu bayanin abin da ake ciki.
To shikenan. Mu je amma mu fara zuwa wajen madan saboda tana jira na. Ɗan ɗauko jaka.
Gashi ka ringa zuwa kullum ka nemi wanke-wanke da aiki.
To an gode, Allah ya karɓa.
Ke Zainab, gaskiya wannan yaron ya iya aiki, yana da zafin nama sosai. Gaskiya za a je da shi.
Na ga alama.
Gaskiya yana da zafin nama.
Ni wallahi duk na gaji da garin nan, duk inda ka je sai a ta korarka. Kwata-kwata ba a sabo.
Ni ran nan wani mutum ya kusa guduwa da ni. Ya ce wai in shiga motarsa mu je ya bani abinci. Sai wani mutum ya gansa, ya buga masa tsawa, sai ya ja motar da gudu. Sai da muka tafi ya gaya mun wai sace ni zai yi.
Wai me yasa mu ba za a bar mu a gidan namu ba ne kawai sauran mutanen?
Ka ci gidanku. Ba ka gani ne za ka buge ni?
Malam, wancan mutumin ne ya biyo ni.
Me kai masa?
Ba komai.
Salamu alaikum.
Yawwa, amma alaikum Eh?
salam. Daman kai kake sallama?
Ni ne. Ni nake sallama. Zuwa ne dama in ji dalilin da yasa aka ɓame min ƙofar gida, aka rufe min. Bayan kuma na biya haya.
Gidan wane gida kuma?
Yau gidan mana wanda na biya ku kuɗin haya, inda nake zaune da iyalina.
Sallau kenan. To ai, in ka auna Sallau daga lokacin zuwa yau, wata nawa aka ci?
Yau ni na sani. Ni ne kawai ba ni a je a buɗe min gidan za a buɗe min. In ci gaba da kwana na kurin saboda na gaji da ragaita.
To Sallau, ko kafin wannan lokacin, bayan wannan lokacin, ɗanta ne sai da ya biya kuɗin wata 6 suka ƙare. Muka nemi ya daɗo sai ce a jira shi, abun bai samu ba. Daga ƙarshe ya ɗauki Furera ya tafi da ita gidan su ɗan Bayero. To ko yanzu lokacin nawa ya ci?
A yanzu shi har ma matattawa ya biya wa haya?
Kaga, ni ba na son tashin tashina da tsugudidi da halƙangana irin na jama'a. Kawai tunda dai an dawo maka da matarka, ka kawo kuɗi in je in buɗe maka ɗaki ka ci gaba da zama da matarka.
Yau wace mata? Ina zan da ita? Bayan garin fa yake da maciya amana.
Maciya amana kuma?
Ba zan da ita ba. Ni kaɗai zan zauna a gidan.
A, to gaskiya ba za mu iya baka gida ka zauna kai kaɗai sinkin fakitin makaɗin zindir, ba zai yiwu ba. Ba aure ba zai yiwu ba.
Ya da ma ai bakin ku ɗaya. Bakin ku ɗaya.
Dawa.
Da shi maciyan amanar.
To Allah ya kyauta. Ni ina da abin da zan yi a gida.
Je ka yi.
Allah ya kiyaye.
Abin da ya ci doma ai ba zai ba a wai ba. Ka ji ba? Maha'inta.
Kai, wallahi, ni cikin yarana, cikin ɗalibaina babu ɓarawo. Duk yaron da aka kawo makarantar nan, sai mun ba shi dafa'i. Ko miliyan nawa za ka ajiye a gabansa ba zai ɗauka ba.
Gaskiya ne. Ni ma na ga hakan ai malam. Domin sai bayan yaron ya tafi ma na ga kuɗin nawa. Shi yasa na biyo shi na ba shi haƙuri.
To, ku guji ɗorawa almajirai abin da ba su ji ba, ba su gani ba, don su ma ‘ya'ya ne fa kamar kowa. Ku kiyaye.
To, a yi haƙuri malam. Yanzu ina so yaron ya ci gaba da zuwa gurin sana'ar tawa yana taya ni, kamar yadda ya saba yi.
Ya taya ka me?
Sana'ar tawa.
Ka ɗora masa sharrin sata a yaron, kuma yanzu ka ce i tafi i bi ka. To, wai san me za ka ce mar kuma? Ai, sai kamar abin da ya fi haka. Kai! Kada ranka da hankal mai gani ya taka makaho. Ba a mun haka fa.
Malam.
Ba a taɓa mun ɗalibi.
To, malam, ga wannan asa wannan a makaranta.
Eh?
Ga wannan asa a makaranta.
Allah ya albarka. Allah ya albarka. Harisu.
Na'am malam.
Kaga wannan mutumin? Ka gan shi? To mutumin arziki ne. Ka tashi ka bi shi. Ka bi shi sau da ƙafa. Kar ka yadda ka ɓata mai. In ka ɓata mai nan baki zai bi ka. Ka bi sau da ƙafa. Yawwa, Allah ya albarka. Ai, Duniya ita na neman irin ku. Ana awa harka ba harka ba za ta yi ba kai.
Me ya faru?
Ka dai san halin mutumin ka. Tun lokacin da muka rabu da shi, ake ta rigima akan maganan yara. A ƙarshe ma sai ya ɗebi yaran ya ce almajiranci zai kai su. Wallahi har gurin sana'arsa sai da naje, amma fafuratan ya ƙi yadda. To bayan kwana 2 na yi tunanin maganan ta wuce domin yaran suna zuwa gurina. To shine yanzu na ji an ce ya dawo da magana.
Wai yanzu kina nufin Ayuba ne da kansa zai ɗauki waɗannan 'ya'yan nasa ya kai su almajiranci? Shi me yasa yake haka ne? Jiya wake ya sha ko me? Amma ko da wasa ni bai taɓa gaya min wannan magana ba fa.
Haba Malam Audi. Kamar baka san halin mutumin ka ba? Ai shi duk abin da zai yi, ai masa magana. Baya faɗa sai bayan ya aikata. Ni dai na roƙe ka don Allah ka shiga maganan nan.
A'a, yi shiru, a yi shiru, dai na kuka, bari bari yanzu nan zan kira shi, yi shiru, yi shiru. Wannan ai babbar magana ce. Babba eh.
Ba ni da wanda zai shige min gaba.
To ke haƙuri.
Yara a gaban iyayensu ma ya ake karkewa da su. Ballantana a kai su can wani gari da ba sa ganin idon kowa.
Kai Ayuba dai baya jin magana. Sai ka ce dan jahor. Wato ganin mutum banza irin Ayuba ba wallahi. Ki haƙuri, zan kira shi yanzu, kin ji ko?
Mom. Mom.
Amina Kabiru. Khadija Lawan.
Stephanie. Me kike a nan ne wai?
Dama na zo ga miki an gama haɗa kayan ne.
Okay, jeki.
But Mom.
Stephanie, please. Ba na son surutu da yawa. Ki je, akwai abin da zan yi ne.
Sannu malam.
Yawo. Kai Salisu, zo nan. Daga ina kake aka tashi da makaranta baka zo ba? Me, ba za ka yi magana ba?
Bara na je.
Bara.
Eh.
Abincin da ake dafa muku a cikin gida bai ishe ka ba sai ka je bara?
Wata mata ce ta kira ni, ta ce in zo mata aiki, yi ne ta ban abinci.
Shine ta baka wannan abincin?
Eh.
Mu ga kwana. Salisu?
Na'am.
Wace mata ta baka wannan abincin haka?
Wata mata ce. Cewa ta yi kullum ranga zuwa aiki za ta ranga bani.
Malam ya sani?
A'a.
Ka san dai dokan makarantar Nasarai ba ana ku sana'a ba. Amma sai malam ya je ga gurin da ku sana'ar, ya yarda da gurin sannan zai bari ku ci gaba da zuwa. Daga yau ka ƙara zuwa aiki sai ka faɗa malam, ka ji ko?
Ta.
Sannan kuma daga yau idan an baka abinci bai ishe ka ba, ka shiga cikin gida kai magana a ƙara ma.
Ta.
An shi. Ka je ka ɗauko allo ka zo ka zauna a gaba na kai karatu.
Ta.
A'a, bawan Allah ashe kana nan.
Ka ji gara, to ina zan je da?
A'a, haka ne kuma fa. Jiran shago ka koma ne?
Kamar ya?
Ayo, na ganka a bakin shago a zaune.
To ai ko can da kaga ina garuwa. Ni ba matsiyaci ba ne ba. Kaga wannan shagon? Nawa ne.
Da gaske? Shikenan ni kakata ta yanke saka. Wallahi. Dama can kai ubangidana ne. Kaga hanyar dawo zama na Dangote ta dawo min. Da har na fi da rai.
Yanzu shi kenan zan da in zama ɗan gwata daɗin kowa.
Me yasa Chioma za ta ɓata mun lokaci ne wai? Chioma za ta ɓata mun lokaci, me yasa bata zo bayan yanzu?
Mummy, wai za ki tafiya, za ki fita abroad ne?
No.
To amma me za ki da passport da yawa hakan, mommy? Na ga kuma female passport for that matter.
Stephanie, me yasa kike mun haka ne wai? Me yasa zaki dinga shiga business da ba naki ba ne? Ha? Shishiginki is getting out of hand these days. Ni babar ki ce, kun baki saki dinga tsare ni da silly questions ba. Ko baki ji ba?
Ki haƙuri.
Better.
Sorry.
Good afternoon, ma.
Afternoon. Good afternoon.
Ina yini? Matan suna waje.
Okay.
Na san ba ki so mu shigo miki da su gida ba, cikin gida ba. Shi sa na ce su ɗan tsaya a waje. Wannan ita ce kyauta wanda za ta dinga kawo mana 'yan mata yanzu. Yanzu ma ta samo mana guda biyu.
Excellent. Very good. Very good. Amma ta yi miki bayani ko?
Ni ta mun bayanin komai. Ɗazu ma mun je da ta gidan iyayen yaran, mun ƙare musu bayanin komai da kuma yadda za su gane.
Very good. Very good. To dai yanzu ina anya zan kai wayansu airport ne. Ku yi magana da Chioma. Duk abin da kike buƙata ku gaya mata. In ya so, sai ku kara dawowa, sai mu yi magana. Kin ji ko?
Mun gode, madam.
Shikenan, za ku iya tafiya.
To, mun gode.
Thank you very much.
Mun gode.
Yeah.
Sai an jima.
I like smart people. Amma kina gani ba matsala ko?
Babu matsala. Wannan kyautan da kike gani ta yi zaman Saudiya. Tana ma kai musu 'yan mata. Yanzu ne ba ta da jari ne. Yasa.
Mu je cikin vehicle za mu continue.
Mommy, sai an dawo.
Oh, sorry, sweetheart. In da ɗinki ya dawo ko Charlie, ki musu dinner, kin ji? Amma kai ki damu da na.
Okay.
Wato na sha wahala sosai a garin nan.
To wai ina ka shige ne? Bana ganin ka kwata-kwata a garin nan.
Au, kai baka san me ya faru ba? Lokacin da aka tashi bam ɗin nan?
To me ya faru da kai?
Ai wato.
An gama haɗa, oga.
Ok. Ka ɗauki leda guda biyu. Ka kai gidan Malam Habu. Kai sauri ka je ka dawo. Ina jin ka.
Wato abin da ya faru, muna gidan kallon tamola. Ka san da yake can na koma aiki. Sai ga wasu matasa ana tsaka da kallon bal. Sun zo su su uku. Cikinsu har da wannan ɗan ƙedaren nan Anaconda. Da suka zo suka sayi tikiti. Suka ban mun canji mai yawa. Na yi munna saboda munna na bisa har cikin gidan kallon. Ina ta godiya, ina ta godiya. Sai ogan namu na gidan kallon ya koro ni ya ce wai waje ne wurin zamana. Na fito ina kunkuni saboda irin yanayin korar da ya mun. Ina cikin kunkunin nan, kafin in juya in ankara, sai ji na daram!
Ka ce ka gano lahira ma ba.
Haba, kai daban kafa daban.
To ya kai ka dawo kuma?
Yo waye sani? Kawai waye gari ne na gani a cikin wasu mutane. Da na tambaya sai wai tsinto na akai a can wani a gefen hanya, wai na suma. Shine an zo an daɗe kafin in dawo. Ka kuma har abin ya shafi jina, domin ba na ji sosai. Yanzu ma kawai bibiyar bakinka nake gane me kake faɗa. Sai dai in dinga ɗan tsitsinta.
Ka ce da fagal nake magana ma.
Ban ji ba dai.
Na ce ka ce da fagal nake magana.
Oga, oga, me kuma gogal?
Mahaukaci mana. Mutumin da ya wata da watanni bai san inda yake ba? Ai mahaukaci za a kira shi kawai.
Kaga oga, Goga, mu bar wannan magana. Ko ba gaskiya ba, tun da dai alhamdulillah Allah ya da da ni, kuma ya da da iyalina gare ni. Shikenan ba ni da wata matsala. Yanzu abin da nake so da kai, ka taimaka min da wata sana'a da zan ringa yi, da kuma gurin da zan ringa kwana, saboda na gaji da garari a gari.
Aha ba. Ni na kawo ka garin?
Yo ai taimaka min za ka yi, oga goga. Ka taimaka min dan Allah, yadda Allah ya taimake ka, ka taimake ni.
Hello? Kamar kin san yanzu nan nake magana ki a raina kuwa.
Kamar da gaske ko?
No, seriously, da gaske nake.
Yanzu dai ka zo gida. Akwai wata magana da nake so mu yi.
Magana kuma?
Eh.
Magana ta me fa?
Ko dai baka da jami?
No, ba haka ba ne ba. Ba matsala, zan zo din.
Haba, haba Kyauta. Ai da kin gaya min maganan nan. Kin san ni dai ba na rena sana'a. Da kin gaya min maganan nan tun wuri, da tun na faɗa.
Ai harkar nan ba taki bace.
To saboda me?
Saboda kina da juna biyu.
To juna biyu kayan da zaki ci haka, ni fa ba abin da zan fasa tunda ba auren kowa ba ne ba a kaina.
Ki bari Allah ya sauke ki lafiya, komai sai ai sai ai.
Kawata, ko dai halin yan garin nan zaki mun ne?
Haba, haba. Yaushe zan miki halin yan garin nan? Ke fata wace a ba ma yin haka da ke.
A to ai abin da na fuskanta kenan.
Ki bari Allah ya sauke ki lafiya, komai za a yi. Kawata baki da mutunci, ko ma sannu ba yake mai ba?
Dan Allah rabu da shi, sannan me zan masa? Can ta matsaye masa. Don mu tafi da Allah.
Duk ɗiban farko za ka dinga ganin kura a ciki. Sai ka sai za ka dinga zuwa kana ɗiban wani a tanki. Ka yadda?
Yo ni ne nake nema? Na yadda.
Ka ga wayannan jarkokin guda uku?
Da wannan, da wannan, da wannan?
Eh.
To.
Geto za ka kai wasu. Kar ka sayo da kowa sai shi, ka ji ko?
Sai dai kuma wane ne geto ɗin?
Af, na manta, ashe baka san shi ba. Ka san layin atan malam ko? Kai fa gara yanzu Allah, nan bayan layin da muke zuwa ɗiban ruwa da a tanki?
To, layin nan mai gyaran batir ɗin mota yake.
To kusa da mai gyaran batir ɗin akwai shago, sai ka tambayi geto. Ka ce masa wayannan nasa ne. Kada fa kai min shirme fa.
Sai ka yi oga, sai ka yi.
Kaga ba na son dogon surutu, kawai wari kaji.
Wallahi, duk bakin cikin ɗantani, billahi lazi sai dai yayi ya gani ya banni, kuma wallahi sai na zama ɗan gwatan daɗin kowa, sai na fi shi da komai, sai na zama bayi da komai, sai na fi shi wallahi.
Kai ka sani kuma wannan.
A'a, abokina, bacci kake ne?
Ayo Allah na. Ayuba.
Na. A'a, hankali fa.
Ka ƙara so?
Na ƙara so. Allah ya sa da lafiya.
Lafiya kalau, ina gajiya.
Na saka wayata a caji.
Eh.
Ina zuwa sai na ga musu call ɗinka.
Lafiya lau.
Audi, lallai shagon nan naka ya rame. Hakika na daɗe ban zo ba.
Yo kai ba na gaya maka ba? Tun kwanakin baya da na gaya maka na riga na durƙushe yadda ka san tsohon amale. Babu komai ragowar kayan da kenan da ka gani. Sai dai mu ce Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ɗauki.
Amin sun amin.
To kaji.
Amin sun amin.
Yawwa.
In ce ko dai lafiya.
Sun malhayya. Dama maganar mutuniyar taka ce. Halimatu Sadiya.
Halima kuma?
A ƙwarai kuwa.
Kai, wannan an yi matar jaraba.
Salamu alaikum.
Bai.
Yawwa, gafara, barka ne. Ina gajiya, kai ne geto?
Eh.
To, dama ruwanka ne ga su guda uku. Za ka saya.
An gyama ana siyan ruwa ne? Ina siyan ruwa ne?
Haba, haba. Ni na ringa ayyana wa dama wallahi sai na ringa ayyana a zuciyata. Na san me za ka da ruwa? Kai ba mata ba, kai ba mace ba. Ko a kama ka ruwa ka mai da shi.
Wa ci kawo ruwa?
Shikenan ka yi haƙuri, bari in koma in gaya masa.
Zo, wa za ka giya?
Goga mana.
Ah, goga ne shi gaba?
Eh mana.
Okay.
Bari koma.
Zo mu tsaya. Da wane da wane cika bani?
A'a, yau kai fa yanzu na kace me zaka da ruwa?
Kai ka cika shirme da Allah gafara. Suna ina da wanda ya cika bani?
Yawwa, da wannan ne, da wannan, da wannan.
Kai, anya ko wannan ruwana ne? Ni ko ce kawa?
An yi haka, an yi haka, ɗaya ina zuwa, dakata, wannan ne. Da wannan ne, da wannan, da wannan.
Okay, yawwa.
Ikon Allah, ka ga mutum mai ƙarfi ƙarfi aka ce ƙarfin doki. Lokaci guda ka ɗabi jarka uku, kai kaɗai? Ɗayan mani da ƙyar nake ɗauka.
Wallahi Daudi, na gaji da halin Halima. Na matan nan fa na sake ta, amma ta ƙi ta rabu da ni.
Ai akan hakinta ne. Ayuba, na gaya maka canja halinka, amma kaki. Domin ka san ni ba haka nake ba, ba haka halayyata take ba.
Ba haka kake ba, mata nawa ka saka?
Yo, ai ni ba za ka biya ta ni ba, hanyar jirgi daban, hanyar ta mota daban. Kana ji da kyau? Ni duk matar da ka gana mun rabu da ita, to kaddara ce. Amma idan ka ga na saki mace, to abin da za ta yi ɗaya shine zube min ‘ya'yana yi gaba. Ni ka halayya ta haka take, ba za ki tafi min da ‘ya'ya ba. Wannan shine.
Wato kana nufin ka ce ni ba kaddara ce ta raba ni da su ba?
Allahu akbar. Gaskiya dai ɗaci gare ta. Ba na Ayuba. Amma inda gaske ne ni aminin ka ne, kada ka kai yaran nan naka almajiranci. Saboda duniya ta riga ta lalace gaba ɗaya, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Almajirancin da ka sani muka yi da, ba shi fa ake yi fa yanzu fa. Mugwaye da macutan mutane sun cika sararin subhana. Kuma in gaya maka wani abu guda ɗaya, ka ga yunwa wallahi takan sa yaro ya kauce hanya, saboda wanda zai kwaɓe shi baya gabansa. Ayuba, to Allah kai haƙuri.
Aure abin ne fa ya fara yi min yawa wallahi.
Kai tsaya, kai ka ɗauko wa kanka, don haka ya zama dole ka san yadda za ka sauke nauyin nan naka. A kullum ina gaya maka Ayuba, kana da albashi mai kyan gaske, amma ba ka iya ɗaukar nauyin iyalinka. Wallahi da ni ne nake samun kuɗin da kake samu a wata, da ka sha mamaki. In gaya ma gaskiya. To amma shawara ta da zan baka a nan shine kada ka ɗauki yaran nan ka kai su almajiranci. Kar ka je ka ɗauko wa kanka abin da ya fi ƙarfinka, kana zaman zaman ka lami lafiya. Wallahi Ayuba, ka ƙyale yaran da su zauna a gabanka. Ni abin da zan gaya maka kenan.
Shikenan. Ta ci darajarka. Da na nuna mata ƙarshenta, na nuna mata kuskurenta, na nuna mata shayi ba ruwa ba ne.
To alhamdulillah. Na ji daɗi. To ina kuma za ka je?
Ai gida zan je, an jima zan dawo.
Kai jama'a.
Idan kuma ban dawo ba, za mu haɗu a majalisa.
Eh. Kaga ba ka son zama sai ka ce shashari. To sai mun haɗu.
Sai mun haɗu.
Allah ya kiyaye.
Yawwa.
Na yi browsing duk wani information game da Green Gate University. University nan da kace kana son yin masters ɗinka.
Wai Stephanie, dama saboda wannan abin ya kasa na zo?
Eh mana. Ana gan kana son university ɗin ne shi. Ko dai ban burge ka ba ne.
No, kin burge ni mana. Amma ai kowa ya mai ko?
Eh, haka ne. Yanzu duk an shi mana ka duba da kanka.
La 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 la. Ka bar min da gari na? Kai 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 kai.
Da Allah ki haƙuri, wallahi ban kula da ke ba.
Hakurin za mu girka a gida kenan, wallahi sai ka biya ni gari na.
To ni gaskiya ba ni da kuɗi.
Ina ruwana, mu je gidan ku baba ka ta biya ni.
Ba ni da baba, almajiri ne, da Allah ki haƙuri ma.
Allah ya sa kokon bara ne kai, sai fa ka biya ni gari na.
Kulwa. Kulwa. Wato ke jaraba faɗan ma har da maza ko?
Gari na fa ya zubar min.
To dan ya zuba miki da gari sai ki cikume shi haka. Sa kariya banza. Ɗauki roba ki huce gida. Ja'ira.
An gode.
A ba komai, je ka abinka kaji, mu je gidan.
Kin ga Kuluwa har yanzu shiru ko yaya?
Lamarin Kuluwa ai sai addu'a.
Halin Kuluwa sai ita, yarinya gaba ɗaya ba ta jin magana? Ina garin tuwon Kuluwa?
Ya ɓare.
Ya bare kamar ya?
Ba wani almajiri ba ne ya taho da gudu ya hankaɗe ni ya zubar da garin ni, shine na ci kwalinsa na ce sai ya biya ni gari na, shine nan baba ya hango ni, shine ya koro ne ya ce in ƙyale shi.
Ya koro ki? Malam ya san da ya muka samu muka haɗa kuɗin siyan masaran nan da muke so mu tuwo da shi?
Ban sani ba. Azagwaigwai sarkin surutu. Kun lalata yarinya, ba ta da wani aiki sai dan da jama'a. Ta gagari kowa ko?
Amma malam
Kin ga ki rufa min baki. Duk baki kika koya mata wannan abin da take yi ba.
Yanzu malam kana
Kar ki bata min rai fa, Karime. Ah, ina su Isa ne?
Sun fita wasa.
To idan sun dawo ki ba Karime ta riƙe Isa, ke kuma ki riƙe Sayawala. Sannan kuma ku ji tsoron Allah wajen riƙe su, dan na san halin ku sarai.
Malam, ka fasa kai su almajirancin
Ina ruwanki?
Ni fa babu yaron da zan riƙe wallahi, na ji da nawa ni ma.
Au, ni kike gaya wannan magana, Karime?
Ai maganar gaskiya ce. ‘Ya'yana ma da ya na riƙe su, ballantana ka ƙara jingilo min wani sabon aikin.
Iye. Ta! Lalle Karima an samu gurin zama.
Labaran ku dai masu gida.
Ke Hansatu, zo nan. Da kai na kike?
Kamar ya daga ina nake? Menene haɗi na da kai da zaka min wannan tambayar?
Ko babu wani abu a tsakaniya da ke, ai kina zaune a gidana ko? Kuma wallahi ba zan taɓa yadda ki ɓata min suna ba. Ko kunya ba kya ji? Eh? Geme geme da ke. Kina yawo kororo kororo akan titi, kuna wucewa ta gaban maza suna ƙare muku kallo, tumbur tumbur da ku.
Lallai fa. Lallai fa Malam Musa. To bari ka ji in gaya maka, ba auren ka ba ne a kaina, walla baka isa ka ce za ka yi min kulle ba.
Wallahi ba zan taɓa yadda ki ɓata min suna ba. Ai ko dole ki fita ki bar min gidana.
Ai babu inda zan je, zama a gidanka zama daram dam.
Hansatu, kar ki shiga ɗakin nan. Hansatu!
Baban Badaru. A'a, dan Allah dan Annabi ka rabu da ita. Bai kamata a ce ka bi ta dan Allah kana ɗaga murya makota suna jin ka ba. Dan Allah ka komo ka zauna.
Ni fa kin san wani abu? Ban taɓa jin hakan a wani abu ba.
Gaske?
Da gaske?
Yanzu kai bari maka wani tambaya. Kai yanzu ka tashi yin aure, za ka yi auren Kristan?
Why not? Ai, addinin bai hana makan ba.
Na ji daɗi sosai.
Stephanie, me kike haka ne wai? Me yasa kike haka ne? Kai, daga yau sai yau ba na son kara ganin ka a gidan nan. Now get out. Ko baya ji ne? I said get out!
Rayuwa ta yi wahala, matasa babu aikin yi, ga tsadar rayuwa.
I fear no evil, for thou art with me. Thy rod and thy staff, they comfort me. Maka sumpre mondari kebo yaba.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa Sabon
Makaluke
Ni ba a yi min adalci ba. Gaskiya yallaɓai, an cuce ni. Haka kawai?
Ke, ki shiga taitayinki. Ki san me za ki faɗa wa mai gari. Ai wannan rashin tarbiyya ce.
Haƙƙina ne in horar da ku akan mu'amala ta gari.
Makaluke bonge. Na ji daɗi sosai.
Ina maman tana ciki ne?
Tana cikin wani abu ne?
A'a, babu komai.